Barkanku da zuwa MI Khalil Hausa Fashion TV. Ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun zafafan bidiyon da muke ɗora muku a koda yaushe.
Assalamu alaikum yan uwa, barkamu da sake kasancewa da ku cikin sabon bidiyo, inda a yau zan muku bayani yadda ake yanka wannan half bubu din. Half bubu sabuwar yanka kamar yadda kuke gani a farkon wannan bidiyon. Irin wannan bubu da ke farkon bidiyo ita ce za mu yanka a yau. And da farko, idan wannan shine farkon zuwan ka ko zuwan ki wannan channel na mai albarka, su muna roƙo a danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa, sannan a mana like kuma a mana share. Masu son koyon ɗinki daga farko sai su neme mu a kan lambar wayan mu da ke kan wannan bidiyon, 07063797571. Muna da group da muka buɗe, sabon group a Telegram, wanda dukkanin wani bidiyo da ya kamata a ce mai buƙatar koyon ɗinki daga farko ya same shi. Mun tanadi waɗannan bidiyoyin kusan bidiyo 100 da wani abu mun sa a cikin wannan group, wanda mutum ya rajistan koyon ɗinki daga farko to za a sa shi kai tsaye cikin wannan group ɗin tare da bayani yadda zai yi, yadda zai fahimci abin da zai yi daki-daki. Yawwa, su bai buƙatar wannan group ɗin sai shi neme mu a lambar wayar mu da ke kan wannan bidiyo. Amma fa sai an biya kuɗin shiga, kuɗin registration na wannan group ɗin, kuma kuɗi suna ɗan da yawa. So wanda ya shirya sai a neme mu akan wannan lamba ɗin. Yawwa, ita wannan riga na yi bayani, wasu sun gane amma wasu su gane ba. Da farko wanga lesi ne na ɗiba, tsawon rigar duka na ɗibe tsawon rigar ne, tsawon rigar duka na ɗibe ta ne a 36, tsawon half gown ɗin 36, kamar lace, a ce lace yadi biyu, lace yadi biyu, gani lace yadi biyu, kun ga shi lace ne ɗiba yadi biyu, shine tsawon ita wannan bubu da zan yi da straight skirt. To yanzu kafin a komi za a fara cire bakin lace ɗin da yake kan wannan rigar, saboda za a cire shi don za a yi rigar round, sannan daga baya kuma idan an zo yin landing sai a mayar da shi. So amma ba zan yi bidiyo yadda ake haɗa ta ba, kawai dai zan yi bidiyo yadda ake yankawa. Yawa, so yanzu zan fara cire bakin lace ɗin daga baki ɗaya, zan cire shi. Yawa, zan sa rula in ja layi saboda kashe min kwana-kwana. Misali daga nan iya ƙarshen bakin lace ɗin, ƙarshen bakinsa shine za a cire. Kun gani ko? Yawa, so kun yanzu bayan na cire shi, rigar idan an so za a yi mata zip, idan kuma an so ba za a yi ba, amma galibi da mafi yawa an fi yin su babu zip. To yanzu bayan an yi wannan, abu na gaba da za a yi shine nan ƙasa, nan wajen wannan kwana ɗin za a zo a ɗan mishi kof kof kamar haka. Kun gani ko? Kun gani? Allin baya fitowa da kyau saboda lace ɗin. Za a diba ƙasan kof kawai. Kun gani ko? To yanzu tsawon rigar idan mun sa bakin lace ɗinmu ta ƙara, idan tsawon 36 ne to za a yanka 34, saboda idan an sa bakin lace tsawon ya koma daidai. Kun gani kamar haka. To zan zo muku da bayani yadda ake sa bakin lace ɗin nan, amma ban bari ƙara yadda ake yanka riga. Saboda in muka rigar da ke farkon wannan bidiyo tana da bakin lace. To yanzu bayan nan, wannan ita ce normal half bubu da kowa ya sani.
Mai round ko mara round, wannan ita ce. To ita wadda da ke kan wannan bidiyo tana da ɗan bambanci da ta wani habu ɗin. Ne bambancin su? Bambancin su shine ita tana da cup a nan wajen, tana da ɗan cup a nan. To wannan cup ɗin idan za a yi shi shine farko za a cire faɗin kafaɗa mai ɗinkin. Misali ni wajen zan yi faɗin kafaɗar ta 14 ne. So kin ga sai a daidai inci 7, ga inci 7 sai in yi alama da allina. To zan zo nan kuma in sa kamar ɗan zurfin wannan yankan da zan yi kamar inci 5 haka, inci 5 ko inci 4 da rabi, inci 5 is okay. Sai a yi alama shi ma, na yi alama inci 5. So daga nan sai a zo a sa rula a ja layi wanda kamar haka, sai a ja layi. Kun gani? So ni a yadda na fahimci kan yankan kenan, yankan rigan kenan, a yadda na fahimci da kenan. Wajen sai a yi a ta haka, sai a yanki. Kun gani ko? To shi ma nan za a ba shi gaba da baya. A nan ne za a yanka wuya. Na manta yadda wuyan rigan yake, balle in yanka shi, dole suna kuma kallon bidiyon, kuma bidiyon na cikin wanda nake yin bidiyo ita. To amma dai almuhim shine nan da yanzu in ma round ne kawai ne za a zo a yanka wuya. An ƙare da wannan. To yanzu sai yadda ake sa bakin lace ɗin. Misali yanzu mu ɗauka wani bakin lace ɗin ba zai ishe ni ba, guda guda ne ko? To mu ɗauka cewa zai ishe ni guda huɗu ne a nan, zai ishe ni har in je in kewayo. Yadda za a sa shi babu tattaba, saboda in mun kula na wannan rigan bai da tattaba. So yanda za a sa shi babu tattaba shine, misali yanzu haka za mu zo na mai haka, kun gane ko? Sai a yi haka. Idan aka yi haka, da muka yi haka, to kun ga nan, kun ga wanga wajen ya yi ɗan bunƙu ko? Nan ma ya yi ɗan bunƙu nan ni kamar haka, kun gane ko? To za a zo nan ba yanka za a yi ba, sai a ɗai alama, a yi alama haka. Nan ma inda ya bunƙun shi ma a yi mashi alama, kun gane ko? So haka idan an tafi nan ma har zuwa nan sai a yi wani alama. Wani alama bayan ƙari alama, in an ji haɗa rigan kamin a haɗa nan alama ta za a buɗe wannan yankin, sai a buɗe shi haka. Alama ta farko sai a bigita yadin kamar haka, kun gane ko? Sai a yi ɗinki daidai rabin inci, daidai rabin inci, sai ya fita zuwa kaifi, ya yi kaifi, ya yi nan ya yi tsini. Yawwa, shi ma wannan alama ta biyu haka. An ya kai wannan, to zai zama cewa ya yi cup. Za a sa yadin kenan babu tattara. Kun gani idan ka ɗauke nan, nan ma ka ɗinki, nan ma ka zo ka ɗinka, an sa yadin babu tattara. A wannan shi takaitaccen bayani yadda ake yanka ita wannan riga. Na san ma insha Allah kowa ya fahimta yadda ake yi. Yanzu idan mun buɗe rigan, kun ga rigar ta kasance. Kun gani ko? Kun ga nan sama ya ɗaya cup. Yanzu ya ka ɗaga rigar, kun ga za ta ɗan yi wani ɗan jikka-jikka haka. So bayan ƙare mata landin an sa, yadda ake mata landin shine bayan an yi ma landin, bayan an yi ma wanga bakin lace ɗin, wanga ɗinkin, an yi mashi wannan cup ɗin, ya cup ɗin an ɗinka shi a sama. Kamar ɗinka shi a sama, za a ɗuba wanga yadin ga baki ɗayansa a kan landin, a yanka landin daidai girmansa. So bayan an yi landin an ƙare, kamin a sa ɗinka landin ɗin, za a fara ɗinka bakin lace ɗin. Za a fita da ɗan azara tela, za a sa bakin lace ɗin kamar haka. Daga nan za a zo shi daga farko sai a ɗinka, a ta ɗinkawa, a ta ɗinkawa, kun gane kamar haka. A ta ɗinkawa sai ake idan aka kewayo, to sai a ɗauko landin, sai a shimfiɗa landin a sama ya kulle. Kun ga wanga ya zama ciki kenan. To sai a zo kuma a bigita ta baya kan ɗinkin da an kai na ɗinkin wannan, na manna wannan, to a kan shi za a kobe da ɗinki. Wanda idan an kewayo da an bigita rigan, shi kenan za a ga cewa wanga ya fito ƙasa haka, babu ɗinki, ya zama turn up kenan. So wannan shi takaitaccen bayani yadda ake yanka ita wannan half bubu ɗin mai round, half bubu mai round. Shi nan hannun idan an zo wannan hannun haka zai zama. Kun gane, haka zai zama. Haka zai tafi. Kun gana? Yawwa. Wannan shi takaitaccen bayani kamar yadda na faɗa a farko, masu son koyon ɗinki tun daga farko, mun yi sabon tsari na yadda za a koyi ɗinki tun daga farko. Mun aje bidiyoyi sama da bidiyo 100 waɗanda ake buƙata duk mai koyon ɗinki a farko da ya iya su. Duk wanda ya iya waɗannan bidiyoyin guda 100 da muka ɗora ko 100 da wani abu, Duk wanda ya haddace su ya iya su, to ba makawa ya ɗinki, bi iznillah ya ɗinki insha Allah. So Allah ya taimake mu, Allah ya haɗa mu kuma a wani sabon bidiyo na gaba. Assalamu alaikum.